Sheikh Nuru Khalid ya samu lafiya bayan an fitar da rai da shi. Masu garkuwa sun sace jariri ɗan wata 7 a jihar Borno. Fitaccen malamin addini a Najeriya, Sheikh Nuru Khalid, wanda ake wa laƙabi da Digital Imam, ya gamu da jarrabawa ta rashin lafiya a birnin Saudiyya, inda malamin ya wallafa wani bidiyo wanda ya ɗaga wa mutane hankali, musamman ma ɗalibansa da masoyansa. Wanda ganin wannan bidiyon ya sa mutane da yawa sun yi tunanin cewa malam fa ƙarshensa ya zo, sai dai kawai a yi haƙuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, in kuna ganin wannan bidiyo, to ina muku fatan alheri. Ina fatan Allah ya muku albarka. Tafiya ne ta yi tafiya har an zo inda aka zo. Alhamdulillah. Tafiyar shekara 66 ba ƙaramar tafiya ba ce. Abin da muka samu a cikinta na alheri, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ba ƙoƙarinmu ba ne. Abin da ya kubce mana ko kuma muka aikata na sharri, wannan daga shaiɗan ne. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Ya yafe mana.
Can you close your camera, please?
Okay, I will.
And make yourself in the middle first. Can you close it?
Saƙona gare ku shine Allah ya muku albarka. Waɗanda suke bibiyan mu, suke mana fatan alheri, Allah ya musu albarka. Waɗanda suke ba su fahimce mu ba, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu gama lafiya.
Yan uwa, wannan shine Sheikh Nura Khalid, wanda ba boyayye ba ne, ko daga kun san sa kuma kun san fiskansa. Babban malami ne a nan gida Najeriya. Ya tafi aikin haji kamar da kuke ganin bidiyo, sai Allah ya jarabce shi da kuma rashin lafiya, yana kwance a can a asibiti. Hatta kai yake wannan magana, yana yi wa 'yan uwa fatan alkhairi da kuma wasu maganganu haka, wanda maganganun suna daga hankali ƙwarai da gaske ga duk wanda ya saurari magana. To yan uwa, a sashi a cikin addu'a da fatan Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya ya kuma tashi kafaɗunsa, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, Allah duk wanda ya ga wannan bidiyo a yaɗa shi domin yan uwa su saka shi cikin addu'a, Allah ya bashi lafiya. Mutumin kirki ne Sheikh Nura Khalid, mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Kuma ba sai an faɗa muku irin alkhairansa ba. Mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne wanda ba za mu ɓata lokaci wajen ganin cewa mun faɗi wai abubuwan da ya danganci Sheikh Nura Khalid ba. Kawai dai abin da ya fi buƙata a yanzu shine a yi masa addu'a. Allah ya tashi kafaɗansa, Allah ya tashi kafaɗansa, Allah ya ba sa lafiya, Allah kuma ya dawo mana da shi nan gida Najeriya lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Dukkan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba su da lafiya gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan al'ummar manzon Allah wanda suke cikin wani mawuyacin hali, Allah ya kawo musu mafita, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan al'ummar manzon Allah wanda suke cikin hali na kunci, Allah ya yalwata musu a cikin taskansa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma malamin mu Sheikh Nura Khalid, Allah ya tashi kafaɗansa, Allah ya ba sa lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya sa wannan jinyan da yake yi yanzu ta zama yi masa kafara, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka zalika wannan malamin Kiristocin ma, wato Pastor Daniel, wanda ake wa laƙabi da Mamman Mamman, wanda kowa ya san shi a koda yaushe in dai zai buɗe baki ya magana, baya taɓa faɗar abu mai kyau ko kuma ya faɗi alkhairi akan musulmai da musulunci. Sannan kowa ya san shi yadda ya ƙaurin suna wajen furta munanan kalamai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ya yi magana akan wannan rashin lafiya ta Sheikh Nuru Khalid, ga kuma abin da ya ce.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihu ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyar mu, barkanmu da wannan rana, Ubangiji ya kasance tare da mu duka a cikin sunan Yesu. A sunana Reverend Evangelist Muhammad Muhammad Bishara Dole, ina ma kowa fatan alheri, Ubangiji ya kasance tare da mu a cikin sunan Yesu. Jama'ar Ubangiji, wato akwai shi baba babban malami Sheikh Nuru Khalid, wanda yana fama da irin wani rashin lafiya wanda gaskiya yana cikin wani hali. Jama'ar Ubangiji, a ci gaba da addu'a domin sa, Ubangiji ya warkar da shi, Ubangiji ya bashi lafiya, Ubangiji kuma ya tashi kafaɗunsa. Wannan bawan Allah ɗaya ne daga cikin mutane waɗanda suke da daraja a cikin ƙasar nan. Ɗaya ne wanda na tabbata wannan ƙasa duk wani mutumin kirki yana amfana da shi. In kaga mutum na zagin sa, to mutumin banza ne. Wannan mutumi, ni dai a idona da idona da idona a rayuwata ban taɓa ganin musulmi irinsa ba, ban taɓa gani ba. Ban taɓa ganin musulmi mutumin kirki irin wannan bawan Allah ba. Da idanuna ban taɓa gani ba. Wannan bawan Allah, Ubangiji cikin Allahntakarsa da alherinsa, yana cikin wannan hali, kuma muna addu'a Ubangiji shi warkar da shi, Ubangiji kuma ya bashi lafiya, Ubangiji ya tashi kafaɗunsa, Ubangiji ya tada waɗansu waɗanda za su zamanto masu halayya irin tashi a cikin zuri'arsa. Ubangiji ya tada al'ummomi masu tunani mai kyau da kyakkyawar zuciya da kyakkyawar manufa irin tashi. Muna addu'a duk wani ciwo da yake jikin wannan bawan Allah, Ubangiji ya warware da shi, ya warkar da shi, ya tashi kafaɗunsa a cikin sunan Yesu. ‘Yan uwa masu bi, ku ci gaba da masa addu'a ko ina kuke, ku ci gaba da masa addu'a, al'umma mutanen kirki duka da musulmai na ƙwarai waɗanda ba su tada fitina, ku ci gaba da yin addu'a domin wannan bawan Allah, Ubangiji ya tashi kafaɗunsa, Ubangiji ya sa mana albarka duka domin ɗaukaka sunansa.
Shi ma dai kansa Sheikh Nuru Khalid bai yi tsammanin cewa zai tashi daga wannan rashin lafiyar ba. Ya yi tunanin ƙarshensa ya zo, rayuwarsa kuma ta riga ta ƙare. Har ma ya riga ya yi wasiya ga masoyansa da 'yan uwansa da iyalansa. Har ma ya haƙura ya saduda, kawai jira yake yi ya ga ta inda mala'ikan ɗaukar rai zai ɓullo. To amma da yake cuta ba mutuwa ba ce, kuma mutum ba zai mutu ba har sai kwanansa ya ƙare. Allah cikin ikonsa ya tashi kafaɗin Sheikh Nuru Khalid har ma ya warke.
Amin, na gode ƙwarai da gaske. Jiki ya yi sauƙi ai, alhamdulillah. An jima ma ina ga za a sallame ni. Na gode.
Na fito ne na yi magana akan matsalan da take ta yawo a cikin ɗan kwanakin nan daga jiya zuwa yau, akan matsalan mahaifinmu, babanmu, malaminmu, wato Sheikh Muhammad Nuru Khalid. Kamar yadda ake ta gani cewa mahaifinmu bai da lafiya. Eh, wannan magana ƙwarai haka take. Mahaifinmu ya kasance bai da lafiya, kuma kamar yadda kuka sani ma bai ƙasa, ya je harami yana sallah ya faɗi. To saboda guje ma irin maganganun da za a kawo gida Najeriya, shi ya sa mahaifinmu ya yi bidiyo yake nuna wa mutane irin halin da yake ciki, sannan kuma yake buƙatan addu'o'i a gurin 'yan uwa da abokanan arziki har ma da masoya. So abin da nake so da 'yan uwana shine mu kwantar da hankalinmu, saboda mun samu kiraye-kiraye da kuma saƙonni daban-daban. Insha Allahu mahaifinmu yana samun sauƙi sosai ƙwarai da gaske, yana ƙara samun ƙarfin jiki da lafiya insha Allahu. Kawai abin da yake buƙata shine ku taya shi da addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ja nisan kwana, sannan ya tashi kafaɗunsa. Sannan kuma ina so in ja hankalinku akan kar ku damu da wani abu da za ku ga wasu suna faɗa a kan shi, ku ga maƙiya suna faɗa a kansa, kar ku damu da wannan. Dama mutum irin shi wanda ya zama ya yi suna, ya shahara sosai, an san shi a ko'ina, dole yana da masoya kuma yana da maƙiya. Don haka kawai abin da ya kamata mu taimaka mu taya shi da shi shine addu'a. Allah ya ba shi lafiya, sannan ya dawo mana da shi gida lafiya, ya ƙara mai nisan kwana da ƙarfin jiki.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, tsananin tsoro da fargaba da jimami suna ƙara yawaita a zukatan 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewacin Najeriya ko kuma 'yan jihar Borno, wanda a halin yanzu wasu 'yan ta'adda da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun yi awon gaba da matafiya su 13, cikinsu har da mata da ɗan jariri mai wata 7 kacal a duniya. Shi ma jaririn bai tsira ba, maimakon mahaifiyarsa ta ci albarkacinsa, su ce sun ƙyale ta saboda jaririn, amma ina, duka suka tattara su suka kutsa da su cikin jeji. Wannan ibtila'in dai ya faru da matafiyan ne a lokacin da suke kan babbar hanyar Biu zuwa Damaturu, a daidai lokacin da suka zo gab da ƙauyen Kamuya na jihar Borno.
A gurin ne 'yan ta'addan suka tare su, suka kuma kwashe mutanen cikin motar gaba ɗaya suka tafi da su, har da jaririn. Rahotanni sun ce an sace matafiyan ne tun ranar 15 ga watan Afrilu na wannan shekarar ta 2026, a lokacin da 'yan ta'addan suka tare motoci guda biyu masu ƙirar Golf Wagon ɗauke da fasinjoji a ciki. Tun daga nan kuma da suka ɗauke su, har yanzu ba a san halin da mutanen ke ciki ba. Hakika gwamnatin Najeriya da sauran masu ruwa da tsaki za su amsa zafafan tambayoyi a lokacin da suka tsaya a gaban Allah.